Ranan nan gobe ne, wato Laraba ta ƙarshen watan Safar. Larabar ƙarshen watan Safar ita ce Larab gana. Shi yasa magabatan tun da daɗewa idan aka ce wannan rana ta tunkaro, to suka. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annajul Hamid. Sanannen abu ne ya zo a hadisi cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni a dinga rufe wato robobi da kwanuka. A yanzu zamanin za mu ce robobi, su kuma da irin abin da ake amfani da shi na zuba ruwa da kayan amfani dai, cewa a dinga kikkifa su kullum da daddare, kada a dinga barin su a buɗe hanhai sama tana kallon su, saboda akwai wata shekara da bala'i yake sauka, wanda in bala'in nan ya sauka cikin abu kuma idan aka yi amfani da shi, to abin zai yi masa tasiri mugu kenan a tattare da shi. To a sabila da haka, duk da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ambaci wace rana ba ce, to amma maluma masana Allah suka na ganin cewar wato ranan nan gobe ne, wato Laraba ta ƙarshen watan Safar. Larabar ƙarshen watan Safar ita ce Larab gana. Shi yasa magabatan tun da daɗewa idan aka ce wannan rana ta tunkaro, to sukan yi mata tanadin dafa'i-dafa'i iri daban-daban. Kuma da yawa in an duba tafsirai za a ga ranakun da ake halakar da al'ummatai, wanda za ka ji Allah ya ce a rana nahisiyar rana, fi yawmi nahasin, fi ayyamin nahisatin. To fi yawmi nahasin ɗin nan za ka ji suna cewa Larab gana ce, wato Larabar ƙarshen watan Safar. Saboda haka to duk da haka bayin Allah ba sa sake, in wannan rana ta zagayo a duk shekara suke yin abubuwa tun daga daren ma suke fara abubuwa na neman tsari da neman kariya gurin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah ya tsare mu baki ɗaya. Da haka wannan makaranta ita ma bata yi ƙasa a gwiwa ba. Saboda haka mun lalubo wasu abubuwa da bayin Allah magabata suke yi a wannan ranar da niyyar neman tsari ga kai da iyali baki ɗaya. To akwai sallah da ake yi raka'a huɗu sallama ɗaya. Ma'ana ba kai raka'a biyu kai sallama, kai raka'a biyu kai sallama ba, a'a, raka'a huɗu za ka yi gaba ɗaya. Sannan kai sallama ɗaya, kamar sallar azahar, kamar sallar la'asar, kamar sallar isha. To bayan kowace fatiha za ka karanta Suratul Kautsari, inna a'ɗainakal kautsar kenan, za ka karanta ƙafa 17 zayyu. Sannan ka karanta ƙul huwallahu ahad ƙafa 5, sannan ka karanta falaki ƙafa 1, nasi ƙafa 1 a kowace raka'a daga raka'o'i huɗun. Duka raka'o'i huɗun zaka bayan fatiha za ka karanta inna a'ɗainakal kautsar ƙafa 17, za ka karanta ƙul huwallahu ahad ƙafa 5, za ka karanta falaki 1, nasi 1. Haka za ka yi raka'o'i huɗun gaba ɗaya. Bayan sallama sai ka karanta wallahu galibun ala amrihi walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Wallahu galibun ala amrihi walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Ka karanta 360, 360. Sai kai jawharatul kamali ƙafa 3. Muna babba da sirrinta, mun rubuta ta a channel. So duk da haka dai za mu ƙara rubuta ta a channel, sai mutum ya ɗauka. Jawharatul kamali ƙafa 3, za a saka link a ƙasan bidiyon. To bayan ka yi jawhara ƙafa 3 sai kai subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. To sai kai sadaka da gurasa ko waina ko wani abu na abinci ko kuma kuɗi ka ba da sadaka da niyyar Allah ya tsare ka daga sharrin mutum, sharrin aljan da dukkan sharri. To an so bayan ka yi wannan sallar kuma to ka rubuta salamun salamun na Alƙur'ani, wanda su ma za mu rubuta su a channel. In ka samu dama ka rubuta su, in baka samu dama ba ka karanta ka tofa a ruwa ka sha, duk iyali ka ba su su sha. In ka samu dama ka karanta su sau 3 ko ka karanta su sau 7, sai ka tofa a ruwa ka sha, ka ba wa iyali su sha. Wannan ana ganin dafa'i na yankan shakku a shekara da izinin Allah. Allah ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.